Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, babu shakka yana daga cikin abin da ya wajaba mu jaddada imani da shi, mu jaddada riko da shi, sanin cewa komai baya kasancewa sai da kaddarawar Allah. Allah ta'ala ya kaddara wa dukkan halittu kaddarorinsu, daga cikin har da mutuwarsu da kuma yadda za su mutu. Ya rubuta masu hatta duk wani taku da za su taka da duk wani aiki da za su yi. Allah ta'ala ya raba matalikai gaba ɗaya na da da na yanzu rayuwarsu da inda za su rayu da duk dukiyoyinsu. Kuma Allah ya halicci mutuwa da dukkan rayuwar da muke ciki don ya jaraba wane ne zai fi kyautata aiki. Yan uwa, kan mu manta, imani da hukuncin Allah da kaddarawarsa rukuni ne, gimshiki daga cikin gimshiƙan imani. Babu wani motsi ko natsuwa face sai Allah ta'ala ya ga dama ya kasance, sai ya yi nufin kasantuwarsa. Yan uwa, duniyar nan da muke rayuwa a cikinta cike take da gurɓata da hayaniya. Tun ran gina ta da halittarta, an halicce ta akan gidan wahala, gidan tsoro, gidan bijirowar abubuwan da baka so zuwa gare ka da jarabobi waɗanda ba makawa sai bawa ya haɗu da su. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi mana, ya ce lallai sai mun jaraba ku da wani abu na tsoro, da wani abu na yunwa, da tawayar dukiya, da tawayar rayuka, da tawayar 'ya'yan itace da abinci. To amma duk wanda suke haƙuri suke juyewa, ka ce masu sun more. Jarabobi ne ga su nan waɗanda Allah ya sanya su ma'auni na bayyanar da mai gaskiya daga maƙaryaci. Shi yasa ya faɗa a cikin Suratul Ankabut, ya ce wai mutane suna tsammanin a basu haka nan kaɗai dan sun ce mun yi imani sai a basu shiga aljanna ga lana arha, babu wata jarabawa, babu wani sirati. Yan uwa, zuciya da rayuwa ba ta tsarkakuwa sai an tankaɗe ta, sai an tsaftace ta. Yan uwa, jarabawa da ita ake gane mazaje bayan wucewarta. Ibn Jauzi yake cewa duk wanda yake so zaman lafiya ya dawwama masa, abinci ya dawwama masa, amma kuma baya so a jaraba shi, ce to wannan bai san me ya dora nauyi da ake wa baligi ba, kuma sam sam bai fahimci menene miƙa wuya zuwa ga Allah. Yan uwa, dole ne kowace rayuwa ta ɗanɗani wani zafi, sawa'un ta yi imani da Allah ko ta kafirce wa Allah. Dole ne kowace rayuwa ta yi gogayya da wahala da hawan haɗarurruka. Dole ne mu yarda da cewa babu wani mutum da zai kubuta daga jarabawa ko wani raɗaɗi. Mutum duk inda ka gansa yana jujjuyawa ne daga juyowa daga wata ni'ima, to yana fuskantar wata ni'ima ne, yana fuskantar wata wahala ne. In kuma ka gansa cikin wahalar, to yana fuskantar kuma wata ni'ima nan gaba. Mu duba babanmu Annabi Adam alaihi salam, ba a daɗe da sujjadar da mala'iku suka yi masa ba, ta girmamawa, ta kambamawa, Dawo zuwa gare mu su yadda mu ke yi, mu kaɗai muka iya, in ji Allah. Yan uwa bayan Allah, abin duk da kake ƙi a duniya yana iya zama an lulluɓa abin da kake so ne a cikinsa. Ƙarshe sai ya zo maka da abin da kake so. Abin da kake kwaɗayi a duniya ka fi ƙauna, ta yiwu ya lulluɓa wani abin ƙi ne, da haka in ka je cikinsa a ƙarƙashi sai ka haɗu da wani mummunan abu da ba ka so. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce zai bari ku ta kan abu, alhali wannan abun fa shi ya fi maku alkhairi. Zai yi ku ta san abu, alhali wannan abun shi ya fi zama maku sharri. Allah ne kaɗai wanda ya sani, ku kan ba wanda ya isa ya san alkhairinsa da sharrinsa ciki da bai. Da haka ɗan uwa musulmi, ka shirya kanka ga saukar musibu idan ma yanzu musiba ba ta sauka maka ba, domin idan ta sauko sai ya zama ta maka sauƙi. Shi yasa wani malami yake cewa ina maku wa'azi, ina gaya maku musibu kullum, kuma ku sani duk mai gaya maka musiba ya fiye maka, domin in ta zo ta zama maka mai sauƙi. Shi ya da kullum wanda yake gaya maka ni'ima, idan musiba ta zo baka san da ita ba sai ta mamaye ka. Dan uwa musulmi, kar ka kasa haƙuri da musibu. Su musibu suna da wani ɗan lokaci ne a wajen Allah. Kada fushi ya sanya ka yin maganganu da yawa, magana harshe take halakar da mutum. Mumini ne azama, manyan musibu ba sa girgiza shi, zuciyarsa ba ta canzawa har ya koma yana kai ƙarar Allah a wajen bayan Allah. Mumini na gari yana ganin sauƙin musibu ne saboda alƙawarin da Allah yake masa bayan wucewar musibu, wanda ke sauwaƙe masa musibun da suke wucewa a gabansa, har ya zama jarabawa ta wuce masa bai kai ƙarar Allah zuwa ga kowa ba. Masu cikakken hankali a duniya suna bayyanar da jajircewa a gaban kowace musiba, don kada musiba ɗaya ta zama masu biyu. Ga bala'in musibar, ga dariyar maƙiya. ‘Yan uwa, ɓoyewar musiba idan ta sauka a gare ka da ɗorewar cuta yana daga cikin ɗabi'un mutane na gari, domin kuwa nan da nan take warwarewa kafin mutane su san abin da kake ciki. Masu halaka da yawa sun halaka ne lokacin da jajircewarsu ta ƙare. Su kuma masu haƙuri kamfatan lada suke yi mai ɗimbin yawa, daidai da yadda Allah ta'ala ya ce lallai sai mun saka wa masu haƙuri ladarsu da abin da ya fi kyau fiye da duk abin da suke aikatawa. Sannan kuma ladan masu haƙuri lullunka ta ake yi. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda ake ba su ladarsu sau biyu saboda haƙurin da suka yi. Kai ana ma ba su ba tare da ƙirgawa ba. Kuma ƙarshe Allah ya zama yana tare da su a kowane faɗi tashinsu. Duk wata cin nasara da yayewa da ka gani ɗan uwa tana da alaƙa da haƙurinka. Ka sani ya kai ɗan uwa, Allah ta'ala bai hana ka wani abu ba sai dan ya baka wani abin da ya fi wannan. Bai jarraba ka ba sai dan ƙarshe ya warware maka jarabawa. Bai girgiza ka ba sai dan ya tabbatar da kai da digadiganka, ya tsabtace ka, amma ba idan ka ci jarabawa. Allah yana jarabta ka da ni'imomi, yana kuma jarabta ka da musiba. Ɗan uwa, Sai bayi nagari, sannan sai wanda suka fi kamanta suka ɗan fi kamantawa. Manzo Allah ya ce kai bari ka ji, ana jaraba mutum ne iya daidai addininsa. Idan ya zama a cikin addininsa yana riƙewa sosai, yana jajircewa, to sai a ƙara cikin jarabawar da ake masa. Idan a cikin addininsa akwai riƙon kai na kashi, to shi kuma sai a sauƙaƙa masa domin ya rage lada, ladarsa ba ta kai ta manya ba. Wanda Allah ya ƙara sai da cewa ita jarabawa ba ta barin mumini har sai ta gan shi yana tafiya bai da sauran rubutaccen laifi da ba a goge ba. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. Mu auna, mu duba, mu hango, mu kalli rayuwar annabawa mu gani da gaske ne an jarraba su ko ba a jarraba su ba. Annabi Adam ya sha wahala a wajen tsallaka rayuwar duniyar nan kafin ya tafi lahira. Daga kambama wanda ba taɓa ba kowa ba zuwa kora kwata-kwata daga gidan aljanna. Babban badaɗayin Allah Ibrahim Khalilullah a cikin wuta aka jefa shi. Ɗansa Ismail gashi can kwance za a yi masa yankan rago. Annabin Allah Annabi Yusuf ga ya can cikin cikin kifi. Annabin Allah Annabi Ayyub har sai da ta kai ya bayyana cewa Allah cuta nake ciki ba. Allah ka sani ina cikin bala'i da masifa. Da haƙurin annabawa. Ga wani annabi can da aka ba rabin kyau, amma an sai da shi da wulaƙantattun kuɗi a matsayin bawa saboda tsabar jarabawa. Kuma an jefa shi cikin rijiya wanda ake tunanin ma ya mutu. An kuma jefa shi cikin kurkuku wanda ake tunanin bayan ranar da zai fito. To annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata irin azaba ce da masifa da jarabawa bai haɗu da ita ba a wajen kafirai maƙiya Allah. To dan uwa musulmi ka sani, in dai ka yarda annabawan nan abun koyin ka ne, kai ma kana tafarkin jarabawa. Babu wani mutum da duniya ta zama masa fes tas har abada. Ko da ya samu duk abin da yake so ya samu, wata jarabawa na can sakamakon samun da ya yi shi ya sa ta bullo. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi to Allah zai taɓa shi, ma'ana za a haɗa shi da jarabawa. Hadisin Imam Bukhari. Duk wanda Allah kuma ya halicce shi dan aljanna to lalle ne sai abubuwan ƙi sun riƙa zuwa masa a duniyar nan. Amma ka sani dan uwa, babu musiba da bala'in da ya kai musibar da za ta taɓa addininka. Duk wata musiba wanda ba wannan ba abu ne mai sauƙi domin ba da shi ka zo ba, amma addininka da shi ka zo. Duk abin da bai taɓa maka addininka ba na cikin musiba, wallahi ba koman komai ba ne. Akwai ɗaukakar daraja a cikin wannan musiba, akwai sariyar da zunubanka a cikin wannan musiba. Kai ne ka tabbatar duk wata ni'ima wanda ba ta kusantar da kai zuwa ga Allah musiba ce, bala'i ce. Duk kuɗin da za a baka, duk arzikin da za a baka, amma wannan ta dalilin wannan abun baka ƙara matsayi a wajen Allah ba, to musiba ce, kuma ita ta fi kowace musiba zama musiba. Babban wanda ya fi kowa haɗuwa da musiba kuma shi ne wanda aka yi musibar aka gama littafinsa ba a ƙara lada ko ɗaya ba. Za ka ɗan uwa, ka daina takaicin abin da ya kuce maka na duniya. Ka sani cewa mutane ana masa azaba ne da duniya daidai iya kasan da suka ɗiba suka watara na duniya. Iya watararsa a duniya, iya yadda duniya take gana masa azaba. Su raɗaɗi da baƙin ciki da masifa na duniya suna haihuwa ne daga jin daɗin ta ita duniya. Shi yasa wanda ya fi kowa jin daɗin duniya bai mutuwa sai an haramta masa abubuwan da suka fi daɗi a duniya. Duk wani baƙin ciki na duniya yana tatsowa ne.
Wulaƙantuwar duniya a wajen Allah shi ne ba a saban Allah sai a cikinta. Wannan shi ya sa duniya ta zama babban wulaƙantatta, babban kayan banza. To ƙarin wulaƙantuwarta kuma, ba a samun duk wata rahama ta Allah sai kuma bayan an barta ita duniya. Ashe kayan banza ce, ita ke hana ka kaiwa ga wancan rahama. Kuma a cikinta kake saban Allah wanda yake sa ka tara azaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga dukkanin sharrukan da ke sanya musibu ba su saman mana da ladadaji ba. Kuma Allah ta'ala ya sauwaƙa mana daidai iyakar mun imani. Allah ta'ala ya mana rahama, ya mana gamdakatar, ya ƙara zaunar da mu lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم السلامة والأمن فينا. اللهم عليك بالكدنافيين، اللهم عليك بالكدنافيين، اللهم عليك بالكدنافيين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أهلكهم ودمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم أخرجنا من بينهم سالمين غانمين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. اللهم ارم الظالمين بالظالمين، اللهم ارم الظالمين بالظالمين، وأهلكهم بأعدائهم، وأهلكهم بأصفيائهم، واجعل بأسهم بينهم شديد، واجعل بأسهم بينهم شديد، ودمدمهم دمداما شديدا يا رب العالمين، يا قوي يا عزيز يا جبار يا ذو العرش المجيد. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا ربي. قوموا إلى صلاتكم.